Na gaji da ganin kyan nan naki a waje haka kamar ana watsar da shi. Babban abin da nake buƙata shine a ce an kai ga ɗaura auren nan mun tare, na saki a ɗaka na kulle. Ni kaɗai ina ganin kyan nan a killace. Bismillah. Ayya!
Lafiya Alhaji?
Ruwan zafi da gishiri ba.
Ruwan zafi da gishiri.
Hajjaju, Hajjaju.
Ki ce a kawo bako na ruwa, sai a kawo masa ruwan zafi, ruwan zafi ma har da gishiri.
Kin nuna min so, baki taɓa mari na ba. Amma akan wani kin mare ni, shi da bai zama mijinki ba kuma ba zai zama ba har abada.
Amma wannan yarinya baki da mutunci.
Hajjaju, yanzu akan wancan mutumin banza bare za ki ɗaga hannu ki mare ta? To wallahi.
Hajjaju, Hajjaju.
Karo biyar fa kenan ina shirin zan yi aure kuna lalata auren. To bari ku jin gaya muku. A wannan karan daga kai har ita babu wanda ya isa ya hana ni abin da na yi.
Abin da fa take ƙoƙarin yi ba fa haramun ba ne, kuma ya kamata ku fahimci dalilinta na son yin aure.
Idan kai baka kishin mahaifinka, mu muna kishin mahaifinmu duk da ya rasu.
Ko a ji abin da na faɗa ko a yarda da shi ko kuma wallahi lahira ta yi baku.
Amira, Samir, Samir ka ga kisan kai.
Matsayinmu na 'ya'yanki baki mana adalci ba.
Ta yaya zan muku adalci? Ni ma ban yi wa kaina ba. Ta yaya zan muku? Tunda ba ku karɓi halak ba, yanzu ya zama muku dole za ku karɓi haram. Kuma likita ya gaya mun ina ɗauke da juna biyu na sati 8.
Ciki kuma wallahi Hajiya sai dai a zubar da shi, da wanne za mu ji?
Wallahi ba ku isa ba. Kun yi kaɗan. Ba ku isa ku sa ni in sake aikata laifi a karo na biyu ba. Na yi ɗaya insha Allahu ba za a ƙara ba.
Hajjaju, Hajjaju, Hajjaju.
Shirgen bisa wai kura ta hangi biri a sama. Wasu 'yan tagwaye ne guda biyu. Ɗaya haushi mai cika ciki, guda kuma bakin ciki hana barci. Rabe da Idi.
Wannan yaran 'ya'yan wane ne?
Rabe ne da Idi. Alƙur'anin Allah yau kashin su ya kare.
In ka gana kai ƙarar ka baka kai ƙwallon shege ba. In dai ka kai cikakken ƙwallo, to ba uban da ya isa kai ƙarar ka.
Na abincin mu.
Abinci? Sai za ku zo ku tambaya abinci?
A yanka ne? Ni da ban ga takardar haihuwarsa a hannuna ba, me yana ka na tambaya?
Mu yunwa muke ji, in za a ba mu a ba mu.
Kai!
Idan ba rini ba matsa, uban me amfanin zaman kare a karofi? Babu.
Rabe da Idi daga kamfanin MD Films Nigeria Limited. Dama ana wata haka wai da wani rawa ya faɗi. Rabe da Idi.
Wata ke zaburar da harshe hali amo, shi ne so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale lale da masoyan asali. Wata ke zaburar da harshe hali amo, shi ne so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale lale sai wata ke zaburar da harshe hali amo, shi a shirya shi da gaskiya. Soyayyen ƙwarin kalami zan alamar harshen damo. Na barance a yaruka na wani kinkimo, na hangi farar zuma bara ne ƙarfin hali.
Rabe da Idi.
Rabe da Idi kuwa? An maimaita an kuma. Don bai gajiya ne musulhu ba, mu kuma a wannan lokacin za mu karar da kajinsa.
Ni ba abokin ubanka ne.
Itacen mulki daidai muka bikinsa. Kwantar da shi kawai. An gama da.
Babu wanda yake farin ciki da kasancewarsa a wannan gari. Rajulu wan nisa'i, sagiran ko kabiran. Kaji da awakin da ke wannan gari idan suka ji an faɗi sunansu dole su buya. Rabe da Idi.
Mataimakin mai bada umarni Abdulhamid Abdulkadir Danjumai, shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Siraji Jan Wuya Mai Allah, bada umarni Sanusi Oscar 442. Rabe da Idi. Domin kallon wannan shiri ta yanar gizo, ziyarci shafinmu na www.mdentertainmenttv.com.
Ina so in tambaye ka, wani irin mara zuciya ne kai?
Ke dai ki bi abin a sannu, kar ki bi babu.
Ai bari ki jin gaya miki, duk duniya kina tunanin akwai wata mace da nake so sama da ke?
Amin. Ni kuma fa.
Ya kamata ki sanar da ni abin da ba kya so a miki sanar da ni.
Hasashe na ya tabbata gama a tare cikin soyayya, in ba ke sai na jikita ya ki taho.
Amma in kika ce in faɗa zan faɗa.
Dama na san haka zai faru. Kina so na yi kuka? To kake faɗa min kowa abin da kika gani, kin ji ko?
Yanzu ya sunan wannan abin da kika yi?
So da kuma kishi.
Wanda a yanzu ta yi kuka da ta mata sani kuka a gaba.
Hasashe yana nan tafi.
Kina cikin fara. Ina ga alamun ba abin da ke damun ki, kawai sai dariya yake ki da murmushi.
Lafiya ƙalau.
Gaskiya ne na farin ciki da jin haka, kuma kin ga kayan nan sun miki kyau sosai.
To ai kai ne mawa kwalliya. Ai ni na fi so ko da wani lokaci na ringa saka cikin farin ciki.
Wato dama akwai wata magana da nake so mu yi da ki. Kuma wanda ce ya kamata ce kin san da shi. Kin ga zaman mu da ke a nan gidan babu wata harkar karuwa tsakani da ke. Shi yasa na yi making decision cewa ya kamata in samu miki abokiyar zama.
Me abokiyar zama? Yar aiki za ka ƙara mana?
Ba yar aiki nake nufi ba, abin da nake nufi a nan shine ina so na ƙara aure.
Za ka yi mene ne?
Shi miki ne ina so na ƙara aure. Wanda kuma kin san cewa addini na ma ya halatta da hakan.
Ina ban ji abin da kake faɗa ba ne.
Abin da nake nufi a nan shine tunda muka yi aure da ke ban taɓa sanin menene daɗin aure ba. Dan na ce kuma zan yi wannan abin, kin ga ban zo da laifi ba ko?
Kaga kai ka fi kowa sanin ba na son irin wannan wasan. Idan za mu dinga magana da kai, har in za ka yi min zancen kishiya, kai ka san ba na so, ni ba na son irin wannan wasan, ba na so.
Kin fi kowa sanin babu irin wannan wasan tsakanina da ke. Wanda kuma kin san abin da ke faɗa gaskiya ne.
Wai kai da gaske kake maganan ka ne? To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ni, Allah ya kiyaye ka je ka ɗauko min mace ka kata cikin gidan nan. To ni bari in gaya maka, ba na son kishiya, ba na ƙaunata, kuma wallahi tallahi ba za ka kama mace gidan nan ba. Daga ni sai kai mu zauna zaman duniya. Kai ni ba na so, dan Allah ni ka bari, ba na so. Haba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haka ana sallama mutane.
Wa alaikum salam.
Wawa, sannu.
Na gajiya. Tashi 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 tashi. Na zo ne maganar an ce za a sai da gida. An zo an taya gida ne?
Tunda na sa ta a kasuwa sati 2 kenan ba wanda ya zo ranka ya.
Ah, to dama ke banda abinki wa za ki gani ma zo taya wannan gidan sai an shekara ba wanda kika gani ya zo nan gidan ya ce na san wannan gidan domin kalli kalli nan a barbashe, kalli nan kwata ko ina gida ya kaca kaca, kin lalata gida, kin kaca kaca gida, kin ci mutuncin gida, bai san darajar dukiya ba. Ba wanda zaki gani in zo a shekara ba wanda zai ce na san wannan gidan naki. Ni ma abin da ya kawo ni so nake na siya na rushe shi na mai da shi kangon rinka zuba awakai da tumakai suna kiwo a ciki. Saboda haka nawa ne kika wa gidanki kuɗi na ji?
Ranka ya daɗe, ban sa mai kuɗi ba, ni dai abin da na sani na saye shi 250.
250? Ca! La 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 la. Amma kin yi gangan cikin zara jiki. Hanya da aka yi wake ka samu kuɗin da kika siya wannan gidan ba abin da zai sa mutum ya samu kuɗinsa da wahala ya siya wannan gidan naira 250,000. To ni abin da nake so da ke wannan gidan ya fi ƙarfi na. Na fita daga cikin cinikin sai an ji ki.
Ranka ya daɗe, kai haƙuri.
Ah ah. Ana ciniki dole ne?
Ka dawo.
Ba kuɗi na ne fa?
Ka dawo.
Ba wani magana dole, ni ba zai mun ba.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Ina da marayu guda biyu. In ban sayar da gidan nan da me za mu ci? A ciki zan biya musu makaranta ranka ya daɗe. Kai haƙuri ka taimaka mana.
To tunda kin faɗi haka, kin yi wannan maganganu saboda marayun da kika faɗa da kuma kuɗin makarantarsu da a taimaka, na sai wajenki naira 100,000.
Ranka ya daɗe, 100,000 ba. Ranka ya daɗe, da bai muka ci abinci da me na biya musu makaranta, magunguna ma da nake sha ranka ya daɗe. Kai haƙuri. Haƙuri. Ka ƙara wani abu ranka ya daɗe.
Banda ni din ma duk garin nan waye zai siyo wani gidan naira 100,000? Ki gaya min wanda zai siyo wani gidan naira 100,000. To in kin siyar ba na son dogon surutu, ki siyar, in baki siyar ba na baki kawai.
Ranka ya daɗe, ka dawo. Ka dan ƙara wani abu.
Kin ga ke wannan fa abin da ya dame ki ne. Ba marayu marayunki ne, ba na kashe babansu ba, babu abin da ya dame da su, ƴaƴanki ne, ƴaƴana ne, ni na san yadda nake kula da ƴaƴana, ke kuma marayunki ne, ba na kashe babansu ba, ba abin da ya dame ni. Magana cinikin gida na zo ba magana marayu na zo yi ba.
Shikenan ranka ya daɗe. Shikenan.
Abin da nake so da ke, nan da awa ɗaya ki ɗebo takardun gida, zan taho da kuɗi naira 100,000, kuma na ba ku notice ɗin kwana 10. Kwana 10 ku haɗa ina ku ina ku kaf da gidan nan a fita, a bani makullin gida, ni kuma in ɗauko gireda ko in ɗebo ƙatti da kayan abin nan duk a rushe gidan nan gaba ɗaya, domin wannan ba za a iya barin sa ba wani ɗan adam da zai iya zuwa iya rayuwa a irin wannan gidan naki. Kin ga tafiya ta. Sai na zo.
Kin gani? Abin da nake gaya miki kenan, kin ƙi ji, kin ƙi sauraron magana na. Ke ne India, ke ne America, ke ne China. Har Gabon sanda kika danna kika je. To yanzu kin kashe kuɗin, ya suke, ya zaki da wa'annan marayu da aka mutu aka bar miki? Eh?
Da na dawo, na samu fili. Wani gida ne, gidan ƙasa. Mun koma wajen da
Ya kuma. Kai, mara kunya, kai, ba ka da hankali ne? Eh? Wa kuwa maka sata? Ɗan ƙanƙan da kai ka iya sata? Sha kake ba na ganin ka ne? Sata akwai maka a gidanku? Eh?
Malam, kai haƙuri.
Oh, ke ke tura sata ko?
Ba laifinsa ba ne.
Laifin waye?
Bai saba sata ba, ba halinsa ba ne. Yunwa muke ji, yau bai fito ya je ya nemo mana abinci.
Ki tura yaro ina shago ya fakaici ido na ya je ɗauko biredi ki ce ba laifinsa ba ne?
Kai haƙuri. Ba yafe ba.
Ina babansa yake?
Allah ya mai rasu. Kai haƙuri.
Allah da Allah ki haƙuri. Ban san haka ba ne ba.
Sani cikin wannan matsayin da na shiga ciki. Umma, ina so don Allah abin da kika yi min, ka kima wannan. Umma, ke kika sani cikin wannan bala'in da nake ciki. Ba ki rage amana da mahaifiyarmu ta bar miki.
Kin ga kafa zafin ciwo ya sa ki min sharri. Wannan wani irin magana ne haka? A? Me na miki to?
Umma, abin da kika yi min shi ya sani cikin wannan matsayi.
Umma, gobe goben nan dai za a ɗaura mai aure.
Ja baki zo kin gaya min tun da wurwuri ba.
Umma yana gaya min, amma ni na yi tunani wasa yake min. Sai kuma yau da ya gaya min.
Ana wasa da maganan kishiya? Kishiya? To bari in gaya miki. Na ba su kwana 7. Ke ni kwana 7 ma min yawa. Ni ɗin nan da kika gani ba a taba min kishiya ba, kuma ƴata ba za ta zauna inda ake za a mata kishiya ba. Ƙarya ne ba dai nan ba. Akan wani dalili? Kuma shi ke shashancin ma daga gare ki ne. Da kina jin shawara ta, ai da duk wannan bai zo ba. Kishiyan me?
Umma, na gaya miki kwanakin baya duk sanda zai zo wajena sai ya ajiye maƙudan kuɗi ko ya yi min alƙawari fa. Na gaya miki Umma.
Kin gani? Ke da Allah ya miki gyaɗan dogo, mijinki na son ki. Kin ga da za ki kame kanki, duk maganar kishiyan nan duk ba za ta taso ba.
Umma, kame kai kamar ya?
Ah, idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi, ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Umma, wani lokaci sai ya dinga bani tausayi.
Ina maganar tausayi? Ai maganar tausayi duk bata taso ba. Me na maganar tausayi a ciki? Abin da kika je nema kenan. Tunda wannan abin da ba karuwanci kika je yi ba, kuma ibada ne, mijinki ne. Saboda haka kina da hujja ki zaɓi ki nemi duk abin da kike so a gare shi kuma ya miki.
Shikenan Umma.
Maganar kishiyar nan kuma zo ki ji.
Ladidi, ke Ladidi, kira Asabe, ke Asabe, ku zo.
Lafiya? Me ke faruwa ne?
A cikin ku wace ce shiga ɗakina?
Wace ce take da girki? Ni ma tambaya ma kake.
To ku tsaya. Amin abin nan ba ɗaya ba, amin ba biyu ba, ba uku ba. Ba yadda za a yanzu da kuɗi haka kurum in tuɓa riga ta in ajiye in nemi kuɗi rasa, ko in adana kuɗi neme su rasa, wannan fa ba zai yiwu ba. Kuma wannan kuɗin wallahi ba zan bar su ba sai na yi caji. Da kakarar nan daga zuwa na cire babbar riga ta daga jamfar na tafi masallaci, ƙiri-ƙiri na zuwa tara an sace kuɗin nan. Na shiga ban ɗaki in fito an ɗauke kuɗi. To waɗannan fa kuɗi ajiya aka bani, wallahi ba zan bar su ba. Saboda haka ɗaya bayan ɗaya sai na caji, in ba za ku in kun yana wanda ta ɗauka ta bani, in kuma babu zan ci caji wallahi.
Ni wallahi ban ɗauka ba. Dama can uwarki kwanakin baya ta zo nan shekaran jiya ta ce ba a biya kuɗin gida ba. Ko satin kika yi ne don a biya kuɗin haya?
Ba mu gada ba.
Talaka.
Ban saba a gida ba, na zo nan ba yi zan yi.
A haka ne.
Ba na hanya.
A'a gani.
Ba na hanya, ba na hanya.
Na dai gane ɓarawo.
A'a to gashi ba a samu ba saura can.
Abubuwa irin waɗannan.
Kin dai ga inda aka samu kuɗin. Har an yi asa Alhaji.
Abin da ka je ka kwaso mana? Ɗaya!
Ni wallahi ban ɗauka ba.
Bera a cikin gida? A ba a yi dacen auren ba. Allah da sake.
Kuɗi na. Ke zuwa. To saurara ku daga yau. Kada wani sake warkaje wani abu ya ɗauka. Idan kuma haka ta sake faruwa, rai zai ɓaci, za kuma a yi abin da ba za a yi mamaki.
Yasa na ce shikenan? Shikenan, shikenan. Ta yi sata an kama ta da laifin sata. Kace kawai ka a sake.
Kin ga layin da na zamo kara ƙara.
Haka ne. Daga yau in kana da kuɗi ka dinga miƙawa ana ajiye ma. Kana ajiyewa ko ta ina ka kawo bera ba sukuni ai. Munafuka. Munafuka ɓarauniya banza. Dama kin saba cin abin da abin ki kika zo ɓarauniya. Za ki gane. Ki hankali. Hey.
Na ce Ladidi, ke Ladidi, fito.
A tashi wanta ne. Ya daɗe da zuwan nan ai. Yana zuwa ya wuni. Sai su shiga ɗaki sai ta ce suna tattaunawa. Tun ɗazu ma da muka fitan nan fa yana nan cikin gidan nan kafin ma mu fita. Kaga sai yanzu ya tafi.
Ke Ladidi, fito.
Na. Munafukan banza.
Kun dawo?
Ke mun dawo. Waye wannan wanda ya fito daga ɗakin ki?
A ina?
Na ce maka, ta ce wanta ne. Wannan dai wannan nan dai wanda ya saba zuwan nan shine ya fito yana guduwa.
To
Ka in yi magana ne a ce munafinci ne ko gulma ko bana son kwanciyar hankalin gidan nan ne shi sa ne shiru. To ka gani da idonka ban ma gaya maka ba.
Ya za ki musu?
Daga ɗakin ta.
Na zabga miki tafi, ni za ki musu? Namiji da ya fito haka da ‘yar taguwa a jikinsa, wandonsa yana rataye.
Ai ni ban san ba kowa a nan gidan. Ni kada kuka fita nake bacci ai.
Ba kike yi ba kuke yi.
Baban Ahmad, kana da ilimi, na tabbata ka karanta suratul Hujurat. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ku wa'anda kuka yi imani, idan fasiki ko maƙaryaci ya zo muku da wani labari, ku binciki labarin tukuna. Kada ku aikata wani abu akai a cikin jahilci, sannan daga ƙarshe ku dawo kuna da na sani.
Irin shiru kawai. Ta bayyana a kanki.
Ki bi a hankali Asabe, duniya makaranta ce da sannu za ta koya miki hankali.
Waje. Wayo gidana.
Watan kishiya ce baki so. Hmm? Wannan ƙaramin aikinmu ne. Kin zo wajen kankat wanda ba shi Ba maganan kishiya, ba maganan garin su kishiya, ba ki da maganan dangin kishiya, ba ki da maganan kawar kishiya, ba ki da maganan uwar kishiya. Sai dai ki saurara ki ji abin da zan gaya maki. Matuƙar muddin kin bi doka da ka'idar da na baki, kamar abin da na gaya miki ne, baki ba waɗannan abubuwa gaba ɗaya su. Kin ga wannan garin magani? Za ki kasa shi kashi uku. Ki saurara ki ji da kyau. Menene abin da mijinki ya fi so?
Kaman ya fa ban gane ba.
Akan magana abinci nake nufi.
Tuwo da miyan taushe.
Lokacin da za ki masa tuwo da miyan taushe, ɗaya ki tabbatar yana garin, sannan ki shirya masa lafiyayyar miyar taushe. Ki taushe shi da wannan garin magani. Ki cakuɗa da shi, ki masa miya ki ba shi ya sha. Na biyu, ki tabbatar lokacin nan kin shirya lafiyayyen zobo. Wata shi za ki haɗa ki tace ruwan, ki haɗa ruwan zobo da shi ki ba shi ya sha. Na uku, duk yadda za a yi ki jawo ra'ayinsa, ki jawo ra'ayinsa, ki tabbatar ya siyo nama wanda za ki shirya masa dambu, sai ki haɗa masa da wannan garin magani. Kin ji kala uku kenan, ko kuma ce kin raba shi uku. Idan kika yi haka,
Tsafi ya dafa, dodo ya rufa. Godiya muke.
Daga baya na ji abin da.
Godiya muke.
Yawwa, madalla.
Ya kamata ki tashi je a kwanta. Lokaci ya kai matuƙa haka.
In je in kwanta, an ce ma bacci nake ji. Yanzu na tabbatar ma ƙarfe 2 ba ta yi ba.
Na duba agogo. Ƙarfe 2 saura minti 1.
Ban jin bacci. Ko za ci lissani ne?
Wai shin ke me yake damun ki ne? Kina ta ƙoƙari ki kutsa kai cikin dokokin Ubangiji. Ki dinga yi wa dokokin Allah hawan kawara.
Allahu Akbar. Ka ci gaba, dama ka saba da wa'azin ai. Ci gaba.
To na lura cewa ba ki buƙatar haɗa shimfiɗa da ni. Tun ƙarfe 9 ina sauraron ki. Kin san kuma sauraron ki nake. Ma har wannan lokaci 2 ba minti 1. Amma ke ba ki da tunanin me ya kamata ki.
In za ka tashi ka shiga ka yi bacci, ka shiga ka yi baccinka. In kuma ba za ka yi ba sai ka zama mai gadi.
Sabi, ya kamata ki san wannan. Wannan shine fa fim na biyu da muna zaune ya kare. Kuma ni ba ni na halicci kaina ba. Allah ta'ala shi ya halicce ni. Kuma nassin Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa akwai abubuwa da ya kamata mutum ya kula da shi. Kuma a cikin Alƙur'anin ya zo cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa har zuwa ƙarshen aya. Idan kika bi ayar har ƙarshen ta za ki fahimci abin da rayuwa take ciki.
Ni kuma ba na sha'awanka, ko baka gane ba. In za ka tashi ka shiga, ka tashi ka shiga. In kuma ba za ka tashi ka tafi ba sai ka zauna, sai mu ci gaba da kallo tun da shi kake so. Ga ya fi ma. Me haka? Me na kashe TV? Ban gama abin da nake yi ba. Ban gama kallo ba. In kuma fyaɗe ne kake so ka yi min sai in sani. Bismillah ɗin shi ne. Bismillah. Fyaɗe ko? Bismillah.
Fyaɗe.
To, tun da yanzu ya zama Kamar dole ya zama kenan fyaɗe ko sai ka yi. Yi kawai. Ha! Ni na ga ikon Allah. Ka tsaya ka zama mai gadi.
Banda na gudun kar Ubangiji ta Allah ya kama ni da ke kin rena kanki bisa ga abubuwan da ke kuma da in an ce ki mun ba za ki mun wannan abu ba. Amma Allah shi ne shahidi.
Hakka bani dariya. Umma ka mai kai kamar ya.
Idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi, ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Wai da aka kai! Jimin! Ke. Kin gama wanke-wanken nan kuma ki gama ba?
Ban gama ba, na kusa ƙarasa.
Kin gama sharan? To, in kika gama wayannan kulolin na jiya, ki hada da wayannan.
Asabe? Asabe, buɗe mana. Na san kina jina. Na sani kina jina, to buɗe. Ai ko dai aljani ne, tunda gidana ne na zo, dole ki buɗe min ƙofa in gaya miki abin da nake son gaya miki.
Ranar aure ya kamata ka saka idonka a cikin idona.
Wane ne da kai? Ba zan iya kallon ka.
Ka gane cewa ban yi kama da irin mutanen da za ka raina ma hankali ba.
Ya daɗe yana cikin al'umma tun daga samuwar bil'adama, babu abin da muke sai kuka da shi. Idan ya damƙi wani sai ya ƙara sanya masa tsoron Allah. Mirage daga kamfanin Music Temple da ke Kaduna.
Rashin kishi ya sa da kuka.
Barka a cikin gidan nan ne maka bayani baka ɗauka.
Yana da kyau duk lokacin da na zaunar da ki ina miki bayani, ki kai hankalinki ki dinga fahimtar inda na dosa. Wasu mutane suka zo da mota ƙofar gidan suka tsaya, suka fito da wani mutum sun harbe shi.
A ƙofar gidana aka harbo ne zai ɗanyi masa da gani har ki muna cikin matsala.
Mirage. Ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mirage, shirin Music Temple Studios.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne? Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a gurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara min.
Asnanic Movie Talk ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba mamma, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya, ina so ki aure mijina Mamman. Asiya.
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa Mariya kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah ayi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labari Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Maryam barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan wanka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
Ke, ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba, tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Yarinya ta girma, ina sauraron ka, ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai.
Ma'ana yana son aurenki, na kuma bashi.
Na shiga uku.
Menene?
Shiga uku mama.
Menene?
Wallahi zan iya mutuwa.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha.
Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalarta ta fi ta faɗuwar jarrabawa.
Wannan ai cin mutunci ne.
From the palace of controversial love stories, GG Productions, Wata Mafita.
Dan Allah ka yi haƙuri. Da Allah malam ɗan cika ba mu rigo.
Sometimes you just gotta be your own hero and save your own little heart.
Dan me zaki keɓe da kake sai shi?
To me zani?
Sometimes the people you can't imagine living without can actually live without you.
To ai amma
Amma me? Haka ne mana.
Wallahi sanki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata.
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne, ba zan iya canzawa ba.
Za ki iya ɗauke ni daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina, ba zan iya canzawa ba.
Ya kike irin wannan magana kamar ba ki son magana auren nan?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina, ko ba ka so in samu wannan 'yancin ne? Ya aka yi haka ta faru?
Me sai ki tambaya ta?
Married to an old man, living with a young man, strategically playing games with both.
Alhaji, akwai matsala. Ai ba a yin haka da ni.
Wannan magana ita ce za ta zama abin wasa tsakaninmu?
Kai, ƙarya ne.
Kuka kike yi? Ki san irin magana.
Ke dai ki je ki sanar da su cewar kina da ciki.
Gaskiya ba zan iya aikata haka ba.
Da kai haƙuri Alhaji.
Kai ka furta da bakinka kana son ta. Saboda haka ba za ka taɓa janyewa ba.
Daman na faɗa bayan da kika faɗa ba ne.
Kawai dai abin da na sani dai wannan sirrin ya kusa bayyana.
To ki ɗauka mana, nan da ba da daɗewa ba asirin ki zai tono.
Wata Mafita.
To dama ya za a yi ta so mutumin da ya haifi kamar ta?
Ki kwanta da hankalinki.
Ai daman ba za ka iya ɗago kai ka kalle ni ba. Macuci, munafiki, maci amana.
Duk abin da zaki, wallahi kada ki saki ki taɓa matata, saboda idan kika taɓa ta sai na kashe ki wallahi.
Wata Mafita. Abu Abdullahi Film. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Produced by Abdulaziz M. Small. And directed by Kamal S. Alkali. Wata Mafita.